Allah ka sa dai ka in isku layi gidan mai, saboda ban so a ce na kai yanzu ban hita ba. An ce mai kamun fara da sassahe ya ka hita saboda samun dan wani Ya samu abin da.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yalo, wurin ka na tawo.
To Allah dai ya sa lahiya. Kwatar ne wata sabo al'amari na ya faru haka, naga ka bani takunkumi.
Shin ba sani ce ma da Allah.
To. Nasa.
Shin baka da labarin uwar gidan mai girma gwamnan jihar Sokoto, Hajiya Dr. Mariya Aminu Waziri Tambuwal, tana kira akan mu zan ka sa takunkumi, mu zan ka wanke hannunmu, kuma mu zan ka bada tazara ta mita 2 tsakanin mutum da mutum saboda cutar coronavirus? Kana da wannan labari?
Ina ko da shi. Shin kwatar ne shi kenan na ya kawo ka wuri na tun da sahe?
To alhamdulillah, akwai wani abu mai muni wanda ka aikata jiya. Ina jan ka cikin gida, ina jan ka kana bugun matarka, ka kora ta kace ta yi gida. Me a dalilin kana yin haka nan, yalo?
Ina kwatar ne.
Gani.
Ka dai san mashin ɗin gaba shi ka sani gadan.
Kwarai da gaske.
To ni abin da na ɗauki mace.
To.
Da mashin ɗin ga da ita ba su da bambanci. Yadda ni kai wancan tsoho kasuwa. Ni ɗauko sabo.
To.
Haka ita ma ni kora ta gida, ina ƙoƙarin ɗauko sabuwa saboda ni ba ta kai min inda aka tunani ba.
To ɗaya in haɗa ma, yalo. Babban kore, babban kore, duk ka riga ka tafka shi. Baka san Mariya Aminu Waziri Tambuwal tana kira akan abaccin zarafin mata da ƙananan yara ba? Ka bani wallahi kare ka ta ƙare.
To kwatar ne shi ita wai sai ya ci zarafinta.
Ga kanan tun daga yanan ka ci zarafin wata mace, ai ciwon ya mace na ya mace na. Gwamnatin da ta wuce ta baya, jihar Sokoto, tsakanin kar Allah ka taɓa jin matar gwamnati ta hito ta yi magana akan lamarin mata?
To ni ai kwatar ne ban kaɗa hanzarin ka ba.
To.
Ni wasan abin da ni yi tunani. To duk gwamnonin da sun ka wuce ba su da mata.
To wallahi da matansu. Wallahi babu dai mai kishin al'umma irin Dr. Mariya Aminu Waziri Tambuwal. Ta sa ƙahan wando guda ga duk wani ɗan namiji wanda ka cin zarafin mata ko ƙananan yara.
Kwatar ne.
Yalo.
A matsayinka na maƙocina. Lalurar gadai babu wanda ya ji ta daga ni sai kai.
Kwarai.
Ka ruha mai asiri, Allah ya ruha mai asiri. Ka bari magana ga ta kai ga kunnin matan mai girma gwamnati.
Yalo, to in har kana so haka nan da kai da wasu masu ire-iren halayenku, abu guda na illa ka zauna da matarka ka bata kulawa. Kuma bambarin wurin ga wallahi sai ka buga mata waya ka bata hankuri ta dawo gida.
Babu.
In ko ba haka ba, wallahi matan mai girma gwamnati tana ɗan mai kai ga akai wa har ga kai.
A kwatar ne ba a yin haka nan. Bari in kire ta.
To.
Da har na goge lambata amma ina da ita cikin kai. Hello? Ina kwana, ina kwana Firdausi. Yalo na, do Allah do Annabi, do abin da ya shiga tsakanina da ke jiya ki hankuri ki yahe min. Wallahi kaddara ta kuma ya Allah ya so haka ba ta koma faruwa. Ashe matan mai girma gwamna na kira aka a bacci zarafin 'ya'ya mata. Wallahi ni ban da labari dan shi na ni miki haka nan, don Allah ki hankuri ki gahurta min. A'a baba, isko shi nake in bashi hankuri. Ai ke san na an ce na gane, na gane, na gane. To babu komi. To me kika so in biyo miki da shi? To an gama, an gama, an gama, an gama. Na gode, na gode.
Ce ta yahe ma.
To kuma don Allah abin da ya faru ki yahe min. To babu komi, babu komi, babu komi. Kwatar ne ta ce ta yahi.
Ba ka sakewa?
Wallahi ban koma.
To don haka yanzu tun da dai ka bari kuma ba ka sakewa.
Kwarai.
To in kunne ya jiya, An gama.
gangar jiki ta tsira. Sannan kwatar ne abin da naka so da kai. Don Allah a yi sanarwa masallatai a ci gaba da wa uwar gidan mai girma gwamnan jihar Sokoto addu'a. Saboda wanga aiki da ta ɗauko wallahi jihadi na.
A'a, ana batu.
Saboda ire-iren mu masu cin zarafin 'ya'ya mata dori. Wallahi kwatar ne in ba a yi yaƙi da ire-iren mu ba, ɗayan da attahe baya suna cikin garari.
Kwarai da gaske.
Wallahi kwatar ne.
Kakka damu.
Na gode.
Allah ya saka mata da alheri.
Amin, amin.
Na gode ƙwarai. A kiyaye.
A za a kiyaye.
A san darajar mace. Wallahi mace girma gare ta.
Wallahi ƙwarai kwatar ne.
To ai sai an jima.
Ai yanzu duk abin da tace tana so shi za a yi.
Abin da ya kawo ni kenan wurin ka.
Na gode ƙwarai.